Abin takaici, abin baƙin ciki, mun gani wani mai wasan drama a social media ya mutu, amma maimakon mutuwa ta zama wa'azi, kamar da Annabi ya faɗa cewa ya bar mutuwa ta zama wa'azi wanda baya magana, kamar yadda Imam Malik yake cewa duk wanda mutuwa ba ta yi mar wa'azi ba, ba abin da zai mar wa'azi. Amma sai muka ga wasu fanɗararrun mata fitsararru wanda suka haƙura da rahamar Allah, ko kuma wai mun gani suna cewa lokaci ne, suna jiran lokaci, idan lokacin ya zo za su daina. Wato su suke su, wato ba lokaci ne zai jira su ba, wato ba su za su jira lokaci ba, lokacin ne zai jira su. Suna maganganu da suke nuna rashin karaya da wannan harkar mutuwa. Mun gani har a gurin ta'aziyya, mun gani sun yi bidiyo, sun ɗauka cewa ma wannan mutuwar wata dama ce da ta ba su wani topic da za su ɗan iya yin wasu 'yan bidiyoyi. Saboda dama su wa'annan fitsararrun marasa tarbiyya, su dama topic ɗinsu ya ƙare. Duk mai hankali wanda yake da basira zai iya gane topic ɗinsu ya ƙare. Dama ka san idan ba karantarwa kake ba, in ba wa'azi kake ba, ba wani abu kake yi mai amfani ba, to duk abin da za ka yi a social media, duk role ɗin da za ka yi playing, to daga ƙarshe sai ka rasa topic, sai an wayi gari baka da subject. To saboda haka su topic suke nema. Sai ga wata munafukar ta kafe kyamara a gabanta tana yin kuka, wane ya mutu, wai ai kai kana kallon wanda ya kafe kyamara a gabansa iya kuka yana magana, ai ɗan rainin hankali ne. To misali, tambaya a nan shine, kai ma ka tambayi kanka, wai wanda ya ga TikTok ya kamo gurin da ake ɗaukan bidiyon, sai da ya danno gurin ya sa kuka, wai idan ya gama bidiyon ci gaba zai da kukan, ko in ya je ƙarshen bidiyon ya tsaye da bidiyon kuma shi ma kukan tsayawa zai yi? Ai kaga bai kamata a ringa wawanta su, ba su da hankali, kuma kai ma su ringa ma naka wasa da hankalin. Wannan kuskure ne. A duk wanda ka ga ba wai ai kamata a ce kana cikin yin bidiyon ne wata gaba ta zo wacce dama ta iya karyar da zuciya ta saka kuka, amma in kafe kyamara, wani ma ya yi sallama zai fara kukan, in ya gama kuma ya ce wa salamu alaikum ya daina kukan. Kaji kaga wannan ai ya ɗauki mutane ba san abin da suke ba. Jama'a mu sani, a duk rahin mutuncin da mutum yake yi a social media, duk rahin mutuncin da kike da fitsarar da yake yi, muna nan za a wayi gari wallahi wannan abin sai ya daina burge mutane. Kowa ya gani wata da ake kira Munirat, sai da aka wayi gari a YouTube tana cikin mutanen da in suka ɗora abu, maza da mata daga kowace ƙasa da suke jin Hausa suna bibiya, dubunnai ko miliyoyin mabiya, saboda ta fi a Hausawa dai, ba wanda ba Hausawa, tunda su Hausawa an san su da kunya. A Hausawa ka iya cewa ita ta fara zuwa da fitsara miraran a social media. Amma ka duba ka gani, da ranka da lafiyarka da wayanka, ba daɗewa aka yi ba sai da aka wayi gari duk fitsarar da za ta yi ta ɗora, mutane ba su kalla ba, ba a so, ya ishe mutane. Ba dan ke dabba ba ce wannan bai ishe ki wa'azi ba. Wallahi duk abin da kike yi kina neman ɗaukaka da shi, ki zama celebrity, ki zama an san ki, ki zama kin yi suna, ki zama ke ma dai kika ji ana cewa wance ce. Wallahi muna nan, ki riƙe ki haddace, na gaya miki, ki ja layi a nan. Idan baki wa'azanta kin daina ba, kamar yau ne za a wayi gari ko me kika yi, mutane daga sun ga bidiyon ki ne sama za su yi, ya ishi mutane ba a so. Kin ga wani abin da muke gaya miki gaskiya ce wacce watakila iyayenki ma ba su gaya miki ba. Dan ka san su iyaye tarbiyya suke bayarwa a makaranta kuma a baka ilimi. Idan kina da rabon shiriya kuma baki da rabo a dana sani, to lallai ya kamata in kin ji wannan ba kumbura baki zaki ki ce an zage ki da ke ake ba. In dai kin zargi da ke ake, to lallai kenan da ke ake, an faɗi siffarki. To in kika ji hakan, to ki kau da kai, wato ki je ki yi tunani, ki nazari, ki daina wannan abun. Akwai wannan wato social media ɗin za ka iya yin amfani da ita. Akwai wani bawan Allah da ya rasa akawun ɗinsa Na TikTok. To ya yi losing ɗinsa, ko rufe aka yi ko TikTok ɗin ne ko hakas ne. To daga ƙarshe sai ya buɗe sabo. Sai ya zo iyayen wasu abubuwa na fitsarar da aka san yana yi wanda sun fi na da. Ma'ana iya son ya dawo da tarin followers nan da yake da su da. To sai na bi shi, sai nake bayi shawara cewa to tunda dai ga shi ina magana da kai, ga shawara zan baka. Me zai hana wannan sabon account ɗin naka ka ƙirƙiri wani topic da za ka yi role ɗinsa, ka samu wani role da za ka yi playing ɗinsa wanda zai zama faɗakarwa ce, ko da hawa muryar wani malami ne, a sanadiyyar wannan hawa muryar da za ka yi wannan wa'azin sai wani ya ji wanda da bai ji ba sai da ka hau. Ma'ana dai samu wani topic mana da zai amfanar da al'umma. Na ce idan ma ba dan Allah za ka yi ba, sai ya fi kawo ma da mutane, domin za a ce kai wane ɗin nan ne mai yin kaza, sai ya zama ana rububin bin wannan abun. Ya ɗan uwa, ka sani, ki sani, duniyan nan za ta ƙare, kuma almautu masiratun yantazurul jami, almautu masiratun yantazurul jami. Mutuwa wata ƙaddara ce wacce take jiran kowa, wacce za ta samu kowa. Ba wani mutum da ba zai mutu ba. Al yau amalun la hisabun wa gadan hisabun la amal. Yau ɗin nan rana ce ta yin aiki, babu hisabi yau. Ranar aiki ce, gobe ranar hisabi ce kuma babu aiki. Kakka bari sai lokacin da Ubangiji ya ba da labari cewa iza jaa ajaluhum, wato idan mutuwa ta zo wa, idan ajalin ɗaya daga cikin mutane ya zo, wa yaqulu rabbi laula akkartani. Zaka ji mutum iya cewa ko da baka ji ba sai ya faɗi wannan maganar, ubangijinsa ya ji. Zaka ji mutum ya cewa rabbi laula akkartani, ya Ubangiji ina ma ka ɗan jirkinta mun, ila ajalin qaribin, zuwa ɗan wani ƙanƙanan lokaci, fa asaddaqa wa akun minas salihin, dan na dawo ne sadaka na ga cikin mutanen kirki. Ubangiji ya ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akkar law kuntum ta'lamun. Lalle ajalin Allah in ya zo, lokacin in ya cika, ba a jirkintawa. Law kuntum ta'lamun, ina ma dai mutane sun sani. Kenan yau ya dan uwa, wani magabaci mai hikima yana cewa wai ɗan adam ba komai ba ne face kwanaki. Ka fahimta ko? Yace rana ɗaya tana wucewa ana gutsurar wani yanki na jikinsa, dama kai kwanaki ne. Yau ta wuce a gutsuri wani, gobe ta wuce, da haka har ka ƙare. Tsaya ka yi tunani, za ka gano sirrin da yake cikin wannan maganar. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan shari'a, ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.